Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mahanur na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Allah ya kai sa asibitin cikin ikon shi, yana shiga ko fakin mai kyau bai yi ba direban ya riga shi fita, tare da kiran a kawo abin ɗaukar mara lafiya. Sanin waye yake magana ya sa duk kusan nurse ɗin asibitin suka shiga gaggawar kawo gadon, sabida sanin darajar direban a gurin masu asibitin. Duk wanda yake aiki da familin Dr. Abdullahi Kelorga, to ko a cikin gari ne haka zaka samu yana da daraja sakamakon familin. Sun kasance mutane masu zuciyar zinare, masu taimakon na ƙasa da su. Ba su ɗauki duniya da faɗi ba, shi yasa duk wani gwamnati idan aka kafa shi, to sai ya janyo ɗaya daga cikin gidan ya yi tafiya da shi. Da haka direban ma ganin ake mishi kamar jinin gidan ne shi ma. Da sauri suka fito da gadon, lokacin ya fito da ita a hannun shi yana tafiya irin ta asalin jarumai. Kwantar da ita yana kallon Dr. Habib. Faruk, please ba na son damuwa. Tsirawa gadon da Nur take ciki ido yayi cikin damuwa da jin wani irin motsi da ran shi yake. Wani iri ya ji, tare da ajiyar zuciya yana bugawa da sauri da sauri. Ɗauke kai ya daga kallonta, ka kira min ita. Wani juya ido Habib ya yi sannan ya ce, wace kenan? Zaro idanu Faruk ya cikin takaici sannan ya ɗauke kanshi tare da juyawa ya bar gurin. Yana jin dariyar muguntar da Habib yake mishi. Ya fahimci Naz yake nufi. Da ke takan shigo asibitin aikin gaggawa, kiranta ya tare da gaya mata ta zo ana neman ta. Sannan ya koma kan Nur da ake dubawa. Nufar ofis ɗin Dr. Raliya ya yi, yayar shi ce, yana shiga ya gansu tsaye da mijinta suna soyewa. Ya juyo da sauri, dariya ta sannan ta ce, Rock, ka shigo, yanzu baby zai koma gida. Bige mata hannu mijin ya yi, shi ma likitan ne ya ce mata, Liya, yau zan je duba Nana, da daren nan ciwon ƙafa na damunta. Ka ce mata ta rage shan kofi. Jan kumatunta ya yi sannan ya sumbaci goshinta ya fita. Gaisawa suka yi da Faruk sannan ya shigo ofis ɗinta. Liya, Rook, Liya, Rook. I found my heart kamar ya, wallahi daga ganinta nake jin bugun zuciyata ya nunku. Kai Rook, ta yi magana tana zaro ido. Zama ya yi tare da miƙa kafar shi saman tebul ɗinta. Raliya, wallahi ita nake so. Zan iya rushe waccan tsohuwar al'adar auren zumuntar nan domin yarinyar ta yi min. Faruk, kai da aka maka baiko da Nas, kamar wani shine zama da ita. Ya miƙe kamar zai buge ta, ba zan yi auren zumunta ba, na ce miki yanzu na tsinci abin da zuciyata ta jima tana nema. Ni ba na son Nas, yarinyar ba ta min ba, don haka kar ki dame ni da wata Nas. Sakin baki ta yi tana kallon shi, amma ka san Nana da Dada sun gama magana. Yanzu ka bijiro da wata shirme, sannan ita wacce kake so ‘yar uban waye? Dafe goshinsa ya tare da limshe idanun shi sannan ya ce, bige ta muka yi. Rook, dama ta ga mu je dai na ganta. Ta fito a fusace, a bakin ƙofar suka gamu da Nas da idanunta ya jazir. Cikin fushi ta juya, fu, wallahi kika bar asibitin nan baki duba min mara lafiya na ba, sai na baki mamaki a daren nan. Cak ta tsaya sannan ta juya tana kallon cikin wani irin takaici, kai waye? Ce maka aka yi ina son wannan yanayin naka ne? Ina da wanda nake so ya fi ka komi, mu je na ga mara lafiyar. Dole ta haƙura da masifar, ko kallonta bai yi ba. Ƙasa-ƙasa ya ce mata, a bi wani sarkin ba ni ba. Kamar ta fashe haka take ji, don haka ta je ɗakin da Nur take, daga nesa ta hango fuskar ta la. Da sauri ta ciro ta shiga kiran lambar Dada ta gaya mata ai ga Nur, tuni ta manta da faɗan da take ji a ranta. Abin mamaki su kansu tsayawa suka yi suna ji. Sai kiran iyayen suke tana gaya musu ta samu Nur. Kafin minti 30 asibitin ya cika maƙil. Dada na shigowa daga nesa ta shiga gyaɗa kai kamar ƙadangariya. Na faɗa, aka ce min wai ta mutu. Dube ta don Allah, duk wanda ya ga fuskar Salha ya ga fuskar yarinyar nan, ya san nata ne kamar ce likita. Haka take kiran mijinta likita kafin kuma ta fashe da kuka ta matsa kusa da Nur tana shafa kanta. An yi juyin duniyar nan ta yi shiru ta ƙi, wai tana kukan mutuwar iyayen Nur. Idan baki mana shiru ba za ki bar asibitin nan. To ja'iri mara kunya da idanu kamar na kifi. Banza.
Da uwar kai kamar uwar yaƙi ranƙwal-ranƙwal. Idan ka fasa kai ni gida, idan ka fasa kai ni gida ka raina ubayenka nan. Ɗan banza da fuska kamar burodi. Dama ina cike da kai rashin mutuncin da kai wa Nas wancan lokacin. Ka saka min yarinya a ɗaki ka gama kwashe mata albarkacin jikinta. Da ke kai ɗin tantirin mara kunya ne kake gaya mata me za ka yi da ita. Umaru, ka fita idanuna ko ka ci kan ubanka. Aure da Nas kamar an yi an gama. Kana wani zuru-zuru da idanu kamar wanda ya haɗiye kunama. Dada, asibiti ne fa ba a son hayaniya. Gafara can sakare mijin ta ce ɗan banza mara kunya. Kai ma ina jiran na kama ka, wato har ni ce waccan matar taka mai ƙugu kamar an sa wa katako riga. Shi ne ta gani ta ɗauke kai Habibu ni? Ni Rafi'a ta ci mutunci na wannan yarinya Allah sai na ci mutuncinta a gaban Nana. ‘Yar banza da idanu kamar tsitaka, ‘yar banza da dogon baki kamar shantu. Hajiya Dada, Rahila kike? Ke Rahila, Raliya, ke ohonku ku kuka sani. Ko taliya kike ba za ki hana ni magana ba. Yau na ga shegantaka. Kai ba asibiti nake ba, a mutuwara nake. Kar wani ya min rashin kunya na ci mutuncin shi. Babu wanda ya yi magana, Dakta da sun ga ana fama da Nur. Babu wanda ya magana, dakta da suka ga ana fama da Nur ana ta gyara mata ciwon da ke jikinta bayana da ya tsina fuska ba ta ce, kai likita haba, wannan wani irin rashin imani ne haka da rashin mutunci. Ka samu kafar yarinyar sai dirja mishi magani take yi don banza da fuska kamar fanke. Shiru dai tana kallo suna gurin wata Nur, suna gurin wata. Shiru dai tana kallo. Wata ta fito da hanzari za ta lab amso jini, kallon ta da ta sannan ta ce ke zo nan. Nurse ɗin ta tsaya na amma jiya gani. Kin ga yarinyar da take kwance? To jika ta ce yanzu shekaru 10 kenan. Rabona da ita. Kin san me yasa na tsayar da ke? Girgiza kai nurse tai, ba sai kin girgiza min kai ba ko ki gyaɗa min kai ba domin na ga ƙadangaru. Idan kuma rantaleliyar kai ce baki kai wancan ji baki kai idan kuma rankwalelen kai ne baki kai wancan jikan nawa ba. Dube shi da kyau. To abin da yasa na tsayar da ke da magana? Gabaki ɗaya gurin babu wanda baƙin ciki bai kama shi ba domin ji suke kamar su mata mugun duka. To ba komai ba ne sai dan na ga kin fito da sauri. Kar ki yarda rawar kanki ya kwashe ki, ki taɓa min jika domin zan saka a kwaɓe min na miki shegen duka ko kuma na saka wancan mai ƙugun kamar an yi wa sauro zanzaro. Ya miki shegen duka don haka ki yi tafiya a hankali. Da ke ta ga duk familin Dr. Hisham Abdullahi Kelorga sai ta shiga gyaɗa kai kawai. Har kusan asuba babu wanda ya bar asibitin. Wasu daga cikin familin ma da suka ji labari su ma likitoci ne duk suka zo. Dada na kan abin sallah da ke fice mai yawan ibada ce don haka ta raba daren tana kai kukanta gurin Ubangiji. Har suka tafi sallar asuba suka dawo. Suna shigowa Nas da sauran likitocin suna fitowa alhamdulillah. Tana barci yanzu haka in ji Nas. Ke ‘yar nan ya jikin nata? Dada da sauƙi fa kuma ma cikin jikinta shi ma lafiya yake kar ki ga yadda yake juyawa. Alhamdulillahi kai jama'a. Yau ga ni ga ‘yar Umar ɗina. Jikin shi ne ya kuma sanyi don tun jiya bai fahimci me yasa suka taho da wayar da aka yi da Dada ba. Sai ya kuma tambayar su aka gaya mishi Nur ‘yar takwarar shi ne. ‘Yar takwarar shi ne kawun shi Umar da ya rasu da anti ƙanwar maman shi Salha. Wani irin murmushin jin daɗi ya zuba wa ƙofar da aka fito da Nur ya ido. Yana murmushi tare da shafa kanshi. To cikin jikinta fa? Ta yiwu da aurenta. I, domin ranar da za ta bar asibitin, na ji kamar tana cewa sun ɗauke mata shi, sun raba ta da shi, ta haƙura da shi kawai. Wani irin murmushi da ta yi cikin jin daɗi. Kun ga ‘yar da aka haifa tsiya na barci bai raɓe ta ba, balle ta yi mutuwar zuciya irin na su o'o. Namiji na miki tsiya ajiye mishi abincin shi ki taho abinki babu dole shi ma ɗan banza zai zo ya same ni. Zama ta a gaban Nur cikin tsananin ƙaunar jikarta ji take kamar tana barin gurin za ta samu mugun labarin an sace ta. Shi yasa da yaranta suka nemi ta koma gida wani irin kallo ta musu cikin baloƙoƙo take kallon su. Ta baki ta sanan ta ce, wato na yi saki reshe ku kama min ganye. Na tafi ku aiko min da cewa ƙaddara ce ta sa ni tafiya shine ta tafi.
Shi ne ta fita ba ku sani ba, ko ba haka ba? Duk suka yi shiru kafin ta kiɗa kai sannan ta ce musu, to ba na zuwa ko ina sai na ga yanayin jikin nata, idan kuma a kanku nake za ku iya ɗauka ta cak ku kai ni gida. Shiru suka yi tare da sunkuyar da kansu don sun san tunda Raya ta ce babu inda za ta, ko za su mutu su dawo ba za ta je ko ina ba. Allah ya azurta ta da yara bakwai, maza huɗu mata uku. Dr. Hisham, Dr. Abdullahi, Dr. Abubakar, sannan Baban Nur, Asiya, Mariya, sai Ma'ida tana aure a gidan su Maman Nur. Tana auren Janar Adam Yakub Wazir, wato asalin familin baki ɗaya auren zumunta ne. Dr. Hisham yana auren babbar yayar Maman Nur wato Maisara, mahaifiyar Faruk. Sannan Ubaidullah yana auren 'yar ƙanwar Hajiya kakar Mahir, Su'ada. Ita kuma Mariya tana auren kawun Mahir ƙanin baban shi da suke uba ɗaya. Asiya tana auren Controller Custom, Mr. Abdul Fattah, cousin's brother Maman Nur. Ƙanwar shi mai suna Siyama ita Abubakar yake aure. Salha Maman Nur kuma Baban Nur aka haɗa su, ita 'yar Nana ce domin da ita da Maman Faruk da Maman Nas Su'ada duk Nana ce ta haife su, su huɗu Allah ya ba ta yaran. Da haka su ma kuma yaran su auren zumunta aka musu. A halin yanzu kuma wanda yake kawo musu matsala a cikin gidan shine Faruk. Dan tunda aka mishi baiko da Nas ya ce baya son ta, kuma da suna mutunci sosai. Tunda batun aure ya shigo ne duk suka tsani junansu, sannan ita ma Nas akwai wanda take so. Mahaifin shi yana ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwar ƙasar. A hankali take buɗe idanunta tare da bin ko'ina da kallo, wani ɗan banzan juyi da cikin ta yi ya sa ta ware idanunta a kan matar da take sallah. Masha Allah, sannu 'yar nan. Yunwa kike ji ko? Tashi ta daga abin sallar sannan ta juya zuwa banɗaki ta haɗa mata ruwan wanka. Ta zo ta cire mata ƙarin ruwan. Ta riƙe ta. Ita Nur ta mata kallon tausayi don ta ga ta manyanta, ita kuma tana wa Nur kallon tausayin ba za ta iya komi ba. Da haka suka shiga banɗakin da kanta. Ta shiga taimakawa Nur ta cire kayanta ta yi mata wanka sosai sannan ta fito da wata ƙatuwar towel ta kawo mata. Da hijab a kanta kuwa ta wanke shi kamar ba shi ne a cukurkuɗe ba. Sannan suka fito bayan ta duba ƙafarta ta gyara mata zaman bandejin. Tunda suka fito ta shimfiɗa mata abin sallah ta bata doguwar riga ta saka sannan ta ce mata za ki yi sallar ko za ki fara cin abinci? Wani irin kuka ne ya zo mata ta zauna a bakin gadon, duk abin da aka ce na yi zan yi. Ba ta ruwan zafi ta fara sha, tana idarwa ta koma ta ɗauko kwano a cikin banɗaki. Ta ba wa Nur ruwa ta wanke bakinta sannan ta umarce ta da ta yi sallah. A hankali ɗakin ya fara cika, tana idar da sallah ta juya tana kallon su. A hankali ta koma bayan Dada ta kifa kanta tana share ƙwalla. Beauty, fito, babu abin da za mu miki. Ga Nana ma tana shigowa, in ji Faruk. Tana kallon su baki ɗaya kamar ta san su amma ba za ta ce ga inda ta taɓa ganin su ba. Shigowar kakanta da kuma maman Naz tare da maman Faruk ya sa ta kafe su da ido. A hankali ta miƙe tare da miƙa musu hannu kafin su isa inda take. Ta nemi zubewa a gurin da kiran Amina, sai da Faruk ya tare ta ya maida ta gado aka shiga duba ta. Da ke abinka da zuri'ar Abdullahi Kelorga duk ba a musu gorin likitanci. Faruk ne ya ƙi aikin baki ɗaya, shi masanin kwamfuta ne kuma babban ɗan kasuwa wato irin Mahir. Bata wuce awa ɗaya ba ta farka tare da kiran sunan mamanta tana kuka. Maman Faruk ce ta zauna kusa da ita, ki yi haƙuri amma yanzu kina cikin danginki ne. Ƙoƙarin tashi take son yi suka ɗaga ta, kukan da take ba wai don rashin lafiya ko wani abu ba ne. She is cry akan mijinta ne, tana jin ina ma da za ta sake ganin ko ‘'yan uwan shi ta gaya musu ita ‘yar babban family ne. Ya aure ta komai sai sun sani na sadau ya aure ta komai sai sun sani na sadaukar musu. She take him forever, ni bana son komai, kawai ku nemo min shi. Ni zan zauna da shi, ba zan bar mata shi ba, wallahi ba zan bar mata shi ba. Ni na san halin shi, na gama shan wahala da shi. Jikin Faruk ne ya sanyi, matsowa ya tare da cewa Beauty, ki manta da shi, Allah zai baki wanda ya fi shi. Kamar wacce ya watsa mata ruwan zafi, ba zan haƙura da shi ba, ba zan iya ba. Ke Aisha, zan zage ki. Daga kanki har ƙafarki, daga kanki har ƙafarki zan ci mutuncinki dan ƙaniyarki. Ke hungwanaki, waye shi da yake sa ki zub da ƙwalla, su waye suka ƙwace miki shi don ubansu? Na saka wando na je na ci kwalar rigarsu.
Cikin kuka ta fara ba su labarin tun tasowar har zuwa lokacin da suka shiga takun saƙa da shi a kan kamfanin shi har zuwa auren da suka yi. Shiru iyayenta maza suka yi, aiko dole ki rabu da shi. Ka kawo shawara Faruk, in ji Habib. Shiru Dada da Nana suka yi ba su ce komai ba, kuma fuskar su ba yabo ba fallasa tana jin Habib da Faruk suna ta zagin Mahir. Kika ce shi ma jinin Hamud baya lam ne? Gyaɗa kai ta sanan Dada ta miƙe daga gadon ta ce ku kai ni gida Asma'u. Taho mu je ki bar su a kanta. Ina son magana da ke. A hankali Nana ta tashi suka fita. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.